Na'am, gurare ne masu daraja. Shi kansa a ce ka je waje a ce manzo Allah ya taɓa halartar wannan waje, ya isa daraja, ya isa abin alkhairi. A ce ka je waje ka tabbatar cewa annabi ya zo wannan wajen. Shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadun. Yace ya ishe ni ma ni alfahari, ya ishe ni komai a ce yau na ga abin da manzon Allah ya gani. A ce ka je waje ka tabbatar manzon Allah ya zo wannan waje, manzon Allah ya kaiwa da kawo a wannan waje. Yanzu ko dacewa kai ka bi inda manzon Allah ya taɓa bi, ya tsaya inda manzon Allah ka tsaya inda manzon Allah ya taɓa tsayawa, ai wannan ya ishe ka abin alkhairi, ya ishe ka abin alfahari. Yawwa, shi yasa za ga dayawa bayan Allah ma in sun je Madina din sai ga ba sa sa takalmi a cikin Madina, saboda ko za su dace kafarsu ta taka inda manzo Allah ya taɓa taka, ba sa sa takalmi. Kaga an ce Maulana Shehu Tijjani Usman shi ma an ce in ya je Madina baya sa takalmi. To kuma kaga Shehu Musho Aliyu Harazimi, kaga shi ma in ya je Madina baya sa takalmi a cikin Madina. Yawwa, to ko za a dace ko inda a ce manzo Allah ya kaiwa da kawa wajen, kai ma a ce ka ko kafa ka ta taɓa wajen, wannan ai ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin alfahari ba ne. Ga kuma babban a ce ko ka je kuma rodon manzon Allah ka tsaya, kaga wannan kuma ka tabbatar wannan ɗakin annabi ne, manzon Allah yana ciki. Yawwa, wanda kuma daman Ubangiji ya faɗa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima.